Alaikum. Wato cacan bakin gwajin nukiliya ya kunno kai tsakanin America da Rasha, a inda abin da ya haddasa wannan cacan bakin shine wato dab da shi Donald Trump zai gana da shugaban ƙasar China Xi Jinping a South Korea na kwanan nan, ya umarci wato ma'aikatar yaƙi, kun san ya mai da wato Ministry of Defense ya kuma ita wato Department of War, a inda ya umarce ta su Hegseth da sauransu cewa su fara shirin gwajin nukiliya, su fara shirin nuclear testing, a inda ake tunanin to saboda zai haɗu da shugaban ƙasar China ne, wanda ke bayan sun gama gana da shugaban ƙasar China aka yi mai wannan tambayoyi, me yasa ya umarci a fara gwajin nukiliya ɗin nan, saboda ya cusa wa China tsoro, ce China ba ta cikin wannan abu, ba ruwan China, ba dan China ya ce ba, akwai wasu ƙasashe kwanan nan sun yi wasu gwaje-gwaje wanda ke a nan nan da nan aka fahimci da ƙasar Rasha yake. A kusan kwanan nan Rasha ta yi gwajin makamai kala biyu. Na ɗaya ta yi gwajin wani makami da ake cewa Poseidon, wato Poseidon torpedo, wato wani missile ne na ƙarƙashin ruwa. Shi missile ɗin ƙarƙashin ruwa ana ce mai torpedo, wanda submarine zai harba a ƙarƙashin ta cikin ruwa, ta ƙarƙashin ruwa ya tafi ya kewaye ya je hitting target, su ake cewa torpedo. A inda ta yi wannan gwaji ɗin yana cin kilomita 9, shi wannan Poseidon ɗin wanda shi a wato ya Rasha ta yi gwaji. Sannan na biyu ta yi gwajin wato Burevestnik, wani missile ne, cruise missile ne wanda ta yi gwajin shi kwanan nan ita Rasha. A lokacin da ake kan gwaji ɗin, shi Putin ya fito da kayan soja, a inda ya zauna a situation room yana kallon wannan gwaji da ake yi, a inda America ta kalli wannan a wani matsayin wani wato wani tsokana, a inda shi Putin ya yi monitoring wannan gwaji ɗin da kayan camouflage. Burevestnik wani missile ne wanda America, wanda ita Rasha ta shafa shekaru tun 2018 take wato kera shi, a inda aka gama shi kwanan nan aka yi gwajinsa. Wato shi wannan Burevestnik ɗin is nuclear powered and nuclear armed. Abin da ya bambanta shi kenan da sauran missile, is nuclear powered and nuclear armed. Ma'ana nuclear powered, yadda aka saba cilla missile da launcher, su intercontinental ballistic missile, cruise missile, intermediate range missile, short range missile, long range missile, ana amfani da launchers wajen launching din missile. To shi wannan da nuclear power za a power. Kusa ita nuclear uranium ana amfani da ta wajen creating nuclear power wanda za ta yi powering abu, za ta ba da electricity kamar yadda Iran ta riƙa take so ta yi. Sannan za a yi amfani da ita wajen yin makami kamar shi wato nuclear bomb kenan. Sannan za a yi amfani da ita wajen cilla rocket da sauransu. To a shi Burevestnik, wannan makami da missile da ita Rasha ta gwada, ya is nuclear powered, wato nuclear ce za ta cillata. Sannan is nuclear armed, za a iya sa mata nuclear kuma ta tafi. Sannan a tunda is nuclear powered, za ta iya tafiya na tsawon kwanaki a sama bata ma sauka ba, unlike waɗancan ɗin wanda ke launching za a yi kaman gwafa ne ko ba susa har ba za akwai iya inda za ta kai. Amma ita wani nuclear power wato wani power ne wanda zai ta tafiya da abu har sai duk submarine da kuke gani su wannan aircraft carrier ai duk nuclear powered ne. Rocket launch, rocket da suke tafiya sama sararin sama jannati nuclear powered ne. To a ita wannan Burevestnik din wanda ita Rasha ta gwada kwanan nan is nuclear powered. Ita kanta Poseidon ɗin, wannan torpedo ɗin wanda aka gwada ta ƙarƙashin ruwa, ita ma nuclear powered ne. To a inda suka yi wannan gwaji din, to da aka tambaye Putin ya ce ai wasu ƙasashe sun wani gwaje-gwaje, su ma haka ba za a hana su wannan gwaje-gwajen ba. Saboda haka ya umarci Department of War, wato ma'aikatar yaƙi, ta fara gwajin testing ɗin nukiliya ɗinta. To a inda nan da nan Kremlin, wato fadar shugaban ƙasar Rasha, suka mai da martani suka ce to Putin, Donald Trump kada ya buɗe wata ƙofar wannan gwaje-gwaje ɗin, kar ya manta fa akwai yarjejeniya da sauransu wanda aka rattafa. Akwai yarjejeniyar 1998, wato 1900 da 1900.
98 yarjejeniyan Arms Nuclear Ban Treaty wanda America ta sa hannu, Rasha ta sa hannu, wato a daina gwajin makami. So kar ku manta, last gwajin makamin nukiliya da aka yi, ita Rasha ta yi last gwajinta a 1990. Last gwajinta kenan, tun daga lokacin bata ƙara wani gwaji ba. America ta yi last gwajin, UK ta yi last gwajinta a 1991, America ta yi last gwajinta a 1992, France ta yi last gwajinta a 1996, China ta yi last gwajinta a 1996. So waɗannan su ne manyan ƙasashe masu nukiliya, duk gwajin da suka yi. So sai a 1998 sai aka yi wannan yarjejeniyar Nuclear Ban Treaty wanda duka suka rattaba hannu. Tun daga lokacin ba wanda kuma gwadawa. To sai kuma kwanan nan inda ita Kremlin ta ce ai ita ba nukiliya ta gwada ba, ta gwada missile ne wanda zai iya ɗaukan nukiliya, ta gwada torpedo, wannan missile na ƙarƙashin ruwa ne wanda zai iya ɗaukan nukiliya. Abinda take nan, ba ta yi amfani da nukiliya ba ne wajen gwaji ɗin. Yayin da ita kuma kawai America ta fito, duk da bata faɗi yadda za ta yi ba, ta ce shi Donald Trump ya ce ya ba da umarnin a fara gwajin nukiliya. To gwajin nukiliya kun ga za a yi amfani da dummy, wato za a yi amfani da wani abu kamar nukiliya wanda zai iya blast, zai iya detonation, wanda ita Rasha ta ce ba detonation ba. Ai an gani, duniya ta gani, ta yi gwaji ne kawai na missile din. Waɗannan abubuwan ba ta sa nukiliya a kai ba, ba ta sa ma wani abu kamar mai nukiliya ba. Su dummy, akwai dummy mai kama da nukiliya wanda ake test da su, wanda za su yi blasting amma ba za su fito da radiation ba da wani abu harmful effect, amma kuma kamar shine gwaji kenan. To inda suka fito suka ce to America tana so ta amfani da wannan dama ne kawai ta dawo da testing din nukiliya wanda ke da an rattaba hannu. Sannan kar su manta, haka Kremlin ta ƙara tuna wa America ta cewa 2011 ma sun yi yarjejeniyar New START, wato New Strategic Arms Reduction Treaty, wanda aka rattaba hannu, wato yarjejeniyar rage ƙirƙirar nukiliya. Tun daga wani lokacin ba wata ƙasa da ya kamata ta ƙara ƙirƙirar wani nukiliya. Rasha ta hannu, America ta hannu, inda Rasha ta tuna wa America, kin sa hannu a wannan, kin sa hannu. To wannan kina so ki buɗe wata kafa ne a buɗe a samu samun nuclear proliferation, a samu samun yaɗuwar nukiliya. A inda ita America ta mai da martanin cewa ai Rasha ta yi wannan gwajin ne don ta tsokano tsule dodo ko kuma ta gwada wani abu wanda yake masana sun ce abin da ya sa Rasha ta yi wannan gwaji saboda ta nuna wa duniya karfinta har yanzu. Sannan kuma wani yaƙi na Ukraine, ta san cewa ya kamata a zo a zauna ga abin da Rasha take so, tana so a ban mata wannan Donetsk Oblast din da sauransu. Ya kamata a America ta yadda, Europe su yadda, NATO su yadda da sauransu. To a wannan gwaji din NATO ta kira shi wannan Burevestnik a matsayin the Flying Chernobyl. Flying Chernobyl wani nuclear disaster ne da aka taɓa samu a ƙasar Rasha a nan ɓangaren Ukraine lokacin suna Soviet, tarayyar Soviet aka samu wannan. Sannan kuma sun ce mata da Skyfall suka kira wannan makami ɗin. Makami ne mai haɗarin gaske wanda suka abun nan wanda yake to amma ya buɗe kuma wata ƙofa a inda ita America take so ta yi amfani da wannan dama ɗin ta fara testing. To ana nan ana saurari a ga za ta yi testing ɗin wannan nuclear ɗin. Idan ta yi testing, ita kuma Rasha ta ce ita ma za ta yi testing a karan farko bayan 1991, 1992, 1990 kaza, wanda ke dukkan su ba wanda ya testing. To za a buɗe kofan testing, kuma daga testing za a buɗe kofan proliferation, daga proliferation za a buɗe kofan possibility na nuclear war, wanda yake ba a san haka. Duka sun san illar wannan abun, sun san wato duk inda aka buɗe wannan ƙofa ba zai wa duniya kyau ba. Allah ya samu dace.